Shin Dadi Hikima, wanda aka fi sani da Abale, shi ma ya janye takara bayan da Alan Waƙa ya janye takara akan tuhumar Dauda Kahutu Rarara da suke yi da cin amanar su? Kada ya kamanta, idan ne farkon zuwan ka wannan tashar ta mai albarka Nasara Plus, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Mun gode. A shekaran jiya, ko kuma in ce a 'yan kwanakin nan, Aminu Alan Waƙa, wanda fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, wanda yake waƙoƙin faɗakarwa da kuma nusar da mutane akan wani abubuwa wanda suke damun su, wanda ana matuƙar ƙaruwa da waƙoƙinsa, wanda ana ganin cewa kamili ne, sannan kuma mutum ne mai mutunci da daraja a masana'antar. Kwatsam babu zato babu tsammani sai aka ga ɓullar fasta, wato Dauda Kahutu Rarara ya tsaye da su takara a jam'iyyar ADP, wato jam'iyyar Sha'aban Sharaɗa. Wadda wannan takara da Alan Waƙa ya tsaye da shi ba shi kaɗai ba ne, akwai fitaccen jarumin Kannywood wanda aka fi sani da Dadi Hikima, wato Abale. Wanda a shekaran jiya Aminu Alan Waƙa ya fidda wani bidiyo inda yake sanarwar cewa ya janye takara. Kuma ya janye wannan takara ne ba don komai ba sai don dalilinsa da yake ganin cewa ana musu wasu ɓoye-ɓoye, wato yana zargin Rarara da cin amanar su da kuma nuna musu Borno a matsayin gabas. Wanda wannan abu ne suke ganin cewa tabbas ba a kyauta musu ba, sannan kuma shi Aminu Alan Waƙa yake ganin cewa ba zai iya tafiya, ba zai iya yin wannan harka a haka ba. Inda kwatsam ya fito ya bayyana sanarwar shi cewa shi ya janye wannan takara da yake yi. Wanda an yi hirarraki da shi da dama a lokutan, inda ya bayyana manya-manyan manufofinsa na alkhairi akan idan ya ci wannan takara wanda zai gudanar. To babban abin tambaya a nan gurin shine wanda mutane suke ta tambayar kansu, sannan kuma suke ta tambayar Aminu Alan Waƙa ɗin da kuma masu ruwa da tsaki a jam'iyyar, cewa ba shi kaɗai ne ɗan fim ɗin da aka tsayar a wannan jam'iyya ta ADP ba. Wato shi Aminu Alan Waƙa an tsaye da shi ne a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda shi kuma Dadi Hikima an fitar da shi ne a ƙaramar hukumar Kumbotso. Inda mutane suke cewa shin shi ma Dadi Hikima Abale ya janye takarar ne? To wannan bidiyon mun zo muku ne domin mu warware muku zare da abawa akan wannan maganganu da ake ta faɗa cewa shi ma Abale ya janye wannan takara. To a gaskiyar magana shine Dadi Hikima Abale bai janye wannan takara ba, hasali shi har yau har gobe yana cikin wannan jam'iyya, kuma suna ci gaba da tafiyar su da Sha'aban Sharaɗa da kuma Dauda Kahutu Rarara a cikin jam'iyyar ADP. Inda ganin cewa Abale bai fita ba ake ganin cewa ai kawai Ala ƙazafi ya masa, inda wasu kuma suke ganin cewa kawai Ala ɗin ne ya ga ba zai iya takarar ba. Wasu kuma gani suke yi Alan ne ya ga wani abu wanda ya ga ba zai iya tafiya da shi ba, wanda ya ga hakan kawai gwara ya fita daga jam'iyyar kuma ya janye wannan takara shi ya fi mai. To mutane kowa yana tofa albarkacin bakinsa, amma shi Aminu Alan Waƙa ya fito ya yi bidiyo inda yake cewa shi dalilin da ya sa ya janye wannan takara shine dalilin da muka gaya muku a farkon wannan bidiyo, inda yake cewa kamar haka. Kuma wannan rahoto mun rawaito shi ne, ko kuma in ce mun ɗauko shi ne a shafin gidan jarida na Rariya, inda bayan Aminu Alan Waƙa ya wallafa wannan bidiyo, a cikin bidiyon nasa yake cewa ba za a yi takarar ba, an kasa cika mana alƙawari, kuma na yi watsi da jam'iyyar ADP nan take, cewar Aminu Alan Waƙa. Mawaƙi Aminu Alan Waƙa ya fice daga jam'iyyar ADP ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sannan ya yi wurgi da takarar majalisar tarayya da yake yi a ƙaramar hukumar Nasarawa. A cikin saƙon bidiyon da ya fitar, Ala ya nuna da na sanin fitowa ya bayyana kansa a matsayin ɗan takarar, domin ya ce babu wata takardar shaida cewa yana takara da ya gani. Sannan kuma yana zargin ƙungiyar 13-13 wadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ke jagorantar wannan ƙungiya, wanda babban jigon ADP ne a Kano, da ya yi musu an giza mai kantu a kan wannan jam'iyya bisa sharaɗi. Sai dai ya ce daga baya ƙungiyar ta kasa yin kataɓus domin samar da matsayarsu, kurum an bar su da magana da waɗanda ba su da hurumi akan wannan takara tasu. Ala ya ce, tuni na aike wa ofishin jam'iyyar takardar sallama. Wato wannan dai shine abin da Aminu Alan Waƙa ya faɗi akan wannan takara tasa. Inda kuma idan ku tsaya ku kalli abin da kyau za ku ga cewa wato shi Aminu Alan Waƙa yana ganin cewa babu wata takarda da ta nuna cewa shi ɗan takara ne, wato kawai an bar shi ne yana tafiya kuma suna mu'amala da mutanen da ba su da ruwa da tsaki a cikin wannan jam'iyya.
A wannan takarda da muka karanto muku yanzu, haka maganganun Aminu Alan Waƙa ɗin suka bayyana, wanda yana ganin cewa wanda ya tsaye da shi wannan takara ba shi da hurumi, sannan kuma ba su cike fom ko kuma ba su bi cikakkiyar ƙa'ida wajen cike wannan takara domin fitowa wannan takara ta ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin hukumar Nasarawa ba. Inda shi kuma ya ga kamar wahalar banza yake yi, wato wannan takara ma ba ma ta zama cikakkiyar takara ba, sannan ko bai zama cikakken ɗan wannan takara ba, domin ko babu wata shaida da ta nuna cewa yana takara a wannan ƙaramar hukuma kuma a cikin wannan jam'iyya ta Sha'aban Sharaɗa. Wanda wannan dalilin ne yasa yake ganin cewa ya janye takararsa, wato ba zai iya yi ba. To wannan takarda da mutane suka karanta ta da dama, ko kuma mutane suka saurari abin da ya faɗa a cikin bidiyon da ya fitar, sai mutane suke ganin cewa to shi Abale, tun da shi ma wannan takarda ba a bashi takardar cewa ya zama cikakken ɗan takara ba, sannan kuma shi ma an bashi da mutanen da ba su da hurumi. Domin kuwa a cikin maganar Aminu Alan Waƙa jam'i yake yi, inda yake cewa an bar mu da rarume-rarume da waɗanda ba su da hurumi a cikin jam'iyya. Wato abin da yake nufi ba shi kaɗai ba, duka wanda yake takara a cikin wannan jam'iyya an ba su da rarume-rarume. Kun ga kenan Dadi Hikima shi ma Abale ya shigo cikin wannan rarume-rarume da ake yi da kuma barin su da mutanen da ba su cancanta ba. Shine wannan dalilin yasa mutane suke ganin cewa to shin Abale shi me yake nufi da bai janye wannan takara ba? A tunaninsa zai ci ne ko kuma wani dalilin daban? Inda mutane da dama sun so su ji daga bakin mutane da dama sun so su ji daga bakin shi Abale ɗin, sai dai abin ya ci tura, har yanzu bai yi magana a kai ba. Sannan kuma Dauda Kahutu Rarara ɗin bai yi magana a kai ba. Haka zalika shi ma Sha'aban Sharaɗa ko shugaban ƙungiya ko kuma shugaban jam'iyya, babu wanda ya fito ya magana a kai. Sannan kuma ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Rarara 13-13 ita ma babu wanda ya fito ya magana a kai. Inda a cikin maganar da Alan Waƙa ɗin ya yi yake faɗin cewa ita kanta ƙungiyar 13-13 ɗin yana zarginta, domin kuwa shi gaba ɗaya ma bai amince da wannan ƙungiya ta 13-13 ba, wanda yana ganin cewa tun da wannan ƙungiya Dauda Kahutu Rarara ne ke jagorantar wannan ƙungiya, to tabbas akwai zamba cikin aminci kamar yadda aka yi musu ta shiga su wannan jam'iyya ta ADP. To kamar yadda kuka sani, mutane da dama dama an zagi an daɗe ana zargin Dauda Kahutu Rarara, inda ake ganin cewa mutum ne wanda kamar ya zama mai fuska biyu, wanda yakan koma wancan jam'iyya yi wa wancan ɗan takara waƙa, bayan ta ƙare masa daga mulki sai ya koma wata jam'iyya shi ma yi wa ɗan wancan jam'iyyar waƙa, wanda mutane suke ganin cewa wannan munafunci ne, sannan kuma wannan fuska biyu ne, wanda mutane suke ganin cewa kan bai dace ba. Inda shi kuma a hirarraki da dama da aka yi da shi ya ce shi mawaƙin siyasa ne, shi ba ɗan jam'iyya ba ne, shi ba ruwansa, yana duba cancanta wanda ya dace a masa waƙa ne, sannan kuma da wanda bai dace a masa ba. Kuma ya ce shi hasali ma maganganun da yake faɗa ba cin mutunci ba ne, zambo ne, wanda dole a harkar siyasa akwai habaici da kuma zambo irin na mutane da ake yi a cikin waƙoƙin siyasa da kuma maganganun siyasa ma da ake yi a rediyo. To mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa an tashi ta mai albarka Nasara Plus. Mun gode, sai mu haɗu ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.